Wannan shine. Sannan kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi bari in faɗa maka wani abu. Ko yau ɗin nan da kake gani, ba wai in kuna ƙara wata dala 500, 1000 kuna jin ba dama, ni dubunne zan ƙara yau ma. Na rantse muku da Allah, yanzu haka ma maganar da ake kenan tana nan. Yanzu ga ta nan ma zan yi transfer ɗinta, na ga sakonka ya shigo. Wallahi azim dubunnan daloli zan ƙara. In kai za ka ƙara dala 100, dala 200, dala 1000, kana tunanin bari ka ta ina za ka fara. Wallahi azim ni ƙarawa zan yi. Ya subhanallah. Kai, MTFE, MTFE, Allah ya nusar da al'umman mu don su shiga su samu alkhairin da yake cikinta. Na rantse da Allah, amma mutane ba za su gane ba, ba za su gane ba, amma dai suna ganewar. Eh, yanzu waɗanda aka sa suka cire kuɗin su, gashi nan sai rigengentan abin nan komawa suke, suna mammai da kuɗin su. To ya za a yi ga garanti za a zo a baka abin da ka san baka da garanti a kansa? Ya subhanallah. Yi shekaran jiya jiyan nan akwai wata baiwar Allah ta haɗa min ama, ban sani ba. Na taɓa wani voice nake cewa an yi wa Ubaidullah irin wannan. To ni ma shekaran jiya aka yi min wannan hawan da zan wai ashe ta haɗa mutane ne a kira na ama. Menene hujjoji na? Ya subhanallah, na rantse da Ubangiji, da kansu sai da suka yadda, da kansu suka ce ko tabbas in dai haka ne MTFE a bar a yi ci. Suka ce su kan wallahi sun janye. Da mata da maza muka tattauna akan aman. Aka kira ni conference, na kawo hujjoji na. So ai ba ma mu ba ma ce mu inda ana kiran mu irin wa'annan din, to da mun ji daɗi, da hankalin mu ya kwanta, saboda ai mun san su waɗannan waɗanda ba su fahimci abin ba, za mu fahimtar da su, a faɗa musu su fahimta ga abin yadda yake. In ma ba ku fahimce su ba ne, in ma ana ɓoye muku wani abin, to ga asalin abin yadda yake. Wallahi azim, ita kanta wacce ta kira aman ma, ita kanta sai da jiki ya sanyi. Ta ce ai ita ma ba wai ta raina project ɗin ba ne, kawai dai project ɗin wai kawai ko da dai wannan tsakanina ne da ita, akwai dai dalilin ta da yasa kawai wai ba ta son project ɗin. Wallahi Allah tana so na, baiwar Allah, amma kuma ta haɗa min wannan duk dai dan a yaƙi MTFE. To wallahi azim, duk waɗanda ta haɗa min, ta haɗa ni da su ɗin, na rantse ma da Allah sai da suka janye, suka ce tabbas in dai MTFE ce, to wallahi ita ce mafaka. To kaga ko buri ya cika. Na ce ai in ba ku san MTFE ba, ku ce a haɗa ku da Yusuf Mai Kada, yana da lokacin da zai ba ku. Ni ba a kira na in ki ɗaga waya, wallahi ko zagi na za ka yi, ko ci min mutunci za ka yi, sai na ɗaga, kuma sai ka gama sannan zan yanki. Ƙa'ida ta ce wannan. So duk wanda ya ce ma ya kira ni ma ban ɗaga ba, ƙarya yake ma. Kuma ba a kira na ba a same ni ba. All the time ina nan available. Kai ko bacci nake ka kira ni zaka same ni. Ƙarshe dai kenan. So da ya ina ƙara faɗa muku cewa ku kwantar da hankalinku da MTFE, ku kwantar da hankalinku da MTFE, ta wuce duk yadda kuke tunani. Yauwa, haba da Allah, a dinga kalma, a dinga magana guda ɗaya ku kasa fahimta. Ni ban ji ƙwarin gwiwa a MTFE ba sai yanzu, saboda sun mana komai. Ta kafa tarihin da wani project bai kafa ba. Ta tafi maintenance kuma ta dawo. Maintenance ɗin fa mu muka sa, ba za mu kira wannan maintenance ba, wai ina ma according to fahimtar da mutane za su yi musu. Mu muka zauna muka cike rubutu, muka yi signing, muka tura musu ga bukatunmu, bukatu ne na dubban mutane. So wannan shine koken dubban mutane da muke kawowa. Suka ce sun karɓa, kuma aka magance matsala. Adalci irin nasu ne yasa suka ce ba za su kashe trading ba. Ai za suna ci gaba da trading, kuɗaɗen mutane kuma suna sauka har yanzu. Kaɗan daga cikin tsirarinmu ne wasu ma in ka bibiye su wannan kuɗin nasu bai sauka ba. Masu ihun za in ka bibiye su za ga wani dala 30 ne, wani dala 100, wani dala 10 dai haka. Mafi yawancin za ga ɗan ƙaramin abu ma suka cire. Ga mu da muka cire thousands of dollar, Dubunnan daloli kuma za su sauka. Na wasu ma sun sauka, na wasu ne ba su sauka ba. Amma hakan duk bai nuna muku cewa a yi MTFE a bar a yi ba ce. Suka ce ku yi haƙuri, aikin zai ɗauke mu sati 2, kasancewar ba ma so mu kashe wannan lokacin na kwana 5 ɗin nan ba mu trading ba. Ku ga an tafi maintenance, hankalin mutane zai tashi. Wannan tunani ne ko ba tunani ba? Amma su ga gashi nan dai kuna circulate kuma kuna aiki, ko da zai ɗau lokaci, mun yadda da hakan. Wannan circulate ɗin da suke zai kwantar da hankali. Amma can zaka ga wasu bayan Allah ƙidahumai wai suna posting wai MTFE ta gudu. Ta gudu ta je ina? An yi ta don ta gudu ne? In ban da mutanen mu, duk wanda ba zai MTFE ba, ka ce ya cire kuɗin sa. Duk wanda yake jin wai yana fargaba a MTFE, ka ce masa ya cire kuɗinsa. Ai dama an ce in ya ga ta cancanta da yayi, yayi ne. Mu ma ba mu ce ka yi don hujjar da muka kawo maka ba. Muka ce ka yi MTFE don ba mu ce ka yi MTFE don mu ba, muka ce ka yi ta don hujjar da muka kawo ma. Idan har baka gamsu da hujjar ba, ka ajiye ta, ka cire kuɗaɗenka a ciki. Fakat menene abin tashin hankali? Cire kuɗaɗenka a cikin MTFE, ba mai ce maka dan me. Kuɗaɗenka sun samu matsala ne a MTFE, ka tuntuɓe mu mana. Ka tuntuɓi mutane nawa ne suke tunanin sun samu matsala da kuɗaɗensu, mun dawo musu da kuɗaɗensu, ba sa faɗa muku. To kuma Allah na tuba, a zo a yi ta samu ku ruɗani. Da Allah a daina samu ku ruɗani. Ku ba ƙananan mutane ba ne, ku ba ƙananan mutane ba ne. A daina samu ku ruɗani da Allah, ku zama manyan mutane mana. Haba, ko mu an faɗa muku ba mu san ciwon kuɗaɗen mu ba? Eh, so mu muna son ku da alkhairi ne, muna son ku da ƙaruwa. Ku san wannan. Ya subhanallah, Allah dai ya sa mu dace, ya sa ku fahimci wannan. Eh, Allah ya sa ku fahimci MTFE kuma za ta bayyana kanta. Allah ya ara mana lokaci da doguwar rayuwa. Wannan shine fatan mu kawai a gare ku.